بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau barkamu da haɗuwa a wannan darasin namu na Mustalahul Hadis. A darasin da ya gabata mun yi tarifi na Mustalahul Hadis. Yau kuma muna da maudu'insa da samaratuhu. Maudu'insa kamar yadda Malam ya ce, shafi na 17 na Taisir Mustalahul Hadis na Dr. Mahmud Tahan. Malam ya ce maudu'uhu, wato bagiren maudu'insa, maudu'i shine abinda topic, abinda ilmin yake magana a kansa, maudu'insa. Maudu'uhu as-sanad wal matan min haythu al-qabul wal rad. Maudu'in wannan ilmi shine as-sanad wal matan min haythu al-qabul wal rad. Wannan ilmi yana bincike ne, yana binciken isnadi da matani ta hanya a karɓi hadisi ko kada a karɓi hadisi. Wato in hadisi ya zama ingantacce, isnadinsa lafiya, matan lafiya, to za a karɓe shi. In kuma ya zama isnadi ba lafiya ko matan ba lafiya, to ba za a karɓe shi ba. Sai bayan wasu process, in akwai hanyoyin process, sai a yi process. To ta wannan zai zama karɓaɓɓe shi wannan hadisi, kuma shine amfanin wannan ilimin da muke karantawa. Isnadi, as-sanad wal matan, a darasin da ya gabata mun yi bayani a kansu. Mun ce sanad shine silsilar ruwat, wato wadda suka ruwaito, ya ce wani ya ban labari, wani ya ban labari, wani ya ban labari har zuwa Annabi, sai a ce mai sallallahu alaihi wasallam, sai a ce to wannan hadisi ne marfu'i. Ko wani ya ban labari, wani ya ban labari har zuwa sahabi, sai a ce wannan hadisi ne mawqufi. Ko wani ya ban labari, wani ya ban labari har zuwa tabi'i, sai a ce wannan hadisi ne maqtu. Mun yi bayanin sa. Almatan, mun yi bayanin cewa matan shine saƙon da wannan silsilar ruwa suke ɗauke da shi. Ya ce wani haddasani fulan an fulan an fulan an fulan an sahabi fulan an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala kaza ko aqarra kaza ko kuma amala kaza. Annabi ya ce kaza ko ya tabbatar da kaza ko ya yi kaza. To wannan saƙon shine ake kira ilmatan. Saƙon da hadisin yake ɗauke da shi shine matan. To wannan almatan wa sanad su suke determining na a karɓi hadisi ko kada a karɓe shi. Saboda haka muka ce hadisi ya kasu kashi biyu, alhadisul maqbul da kuma alhadisul mardud. To sai samaratuhu. Samaratuhu. Samara, result na wannan ilmi. Shi in ka karanta wannan ilmi, me za ka fa'idantu da shi? Me za ka zama idan ka karanta wannan ilmi? Ya jama'a, to za ka zama wani abu kuma za ka san wani abu. Samaratuhu shine tamyizu sahih min as-saqim min al-ahadis. Samaratuhu tamyizu sahih min as-saqim min al-ahadis. Samararsa shine zaka iya bambanta hadisin da ya inganta da hadisin da bai inganta ba. As-sahih, kaga yin amfani da as-siha was-saqam. As-siha was-saqam wannan haqiqatan fi al-abdan wa fi al-ajsam. Haƙiƙa ne, tabbas ne siha, kana lafiya, eh lafiya lau, saqim, kai baka da lafiya kenan. Wannan haƙiƙa ne ga mutum, amma hina usti'ir, an yi aronsa an jingina ga hadisi saboda ya zama mai kyawu. In ya zama mai kyawu za a yi kai hujja da shi kuma za a yi aiki da shi. In kuma ya zama saƙim, ba za a yi hujja da shi ba, za a yi aiki da shi ba. Saboda haka kuma wannan kalma duka sun zo a cikin Alƙur'ani, musamman istaqam haza. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ga zaman sa haƙiƙa lil abdan. Ibrahim alaihi salam, fi shani Ibrahim Allah yana cewa fa nazara nazaratan fin nujum wa qala inni saqim. Kuma the same sura din kuma kalmar saqim so bi ta zo a surar Safat, kuma ya ce fa nabaznahu bil ara wa huwa saqim. Kaga saqam, saqam, ciwo, rashin lafiya. Mun gane? Sufiya suna da wani kalma suke amfani da shi, wata wasu ratukan tabul askam. Wannan askam din da suke amfani da shi ba kalmar ƙwarai ba ce. Askam. Suna cewa wai hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da cikakkiyar cuta, duk da ba just lafazi ya kawo mu ba shi muke magana ba, amma kuskure ne, ba af'al tafdil ne na wai.
Aqwam ba, ba shi bane wannan, asqam ne, na sakam ne, ciwo ne, mugun abu ne. Saboda haka hadisin ya zama saƙim, ba amfani da shi. Kuma wannan naturally wannan kalimar sakam ne, Laraba very common suna amfani da sakam ɗin, rashin lafiya. Kuma a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya zo. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa iza amma ahadukum falyukhaffif fa inna fihim as-saqim wa ad-da'if, masalan, ala ma'ana al-hadis as-saqim wa ad-da'if. Akwai mai lafiya, akwai wanda ba lafiya, kaga sakam kenan. To saboda haka hadisi in ya zama saqim ba za a anshe shi ba saboda ya zama da'if. Amma in ya zama sahihi, to lokacin za a yi amfani da shi. Sahihi kuma shine mattasala sanaduhu bi naqalil adl ad-dabit an mislihi ila muntaha. Amma ya kasance kuma bi sharɗin salama min ash-shuzuz wal illa. To in yayi haka shikenan hadisi ya zama karɓaɓɓe, ya zama lafiyayye, za a yi aiki da shi kuma za a yi hujja da shi. Amma an hadisi idza faqada sharta min hazihi shurut, to hadisi ya zama da'ifi, ba za a yi aiki da shi ba, za a yi hujja da shi ba. Wannan su ne abubuwa guda biyu da muka karanta. Maudu'i abinda topic ɗin yake magana a kansa shine isnadi da matani, ko a karɓa ko kada a karɓa na hadisi. Shi Qur'ani alhamdulillah qat'i subut ne, ba a cewa wannan da'ifi ne wannan, a shi qat'i subut ne. A cikin hadisi ne ake samun da'ifi da sahihi da munqati da muttarib da wane ne, duka a hadisi ne, banda Qur'ani shi qat'i subut ne ya jama'a. So saboda haka in ya zama lafiya lau za a yi aiki da shi. Samaratuhu, amfaninsa shine ka iya bambantawa, tamyizu sahihi min as-saqim min al-ahadith, ka bambanta hadisi mai kyau da hadisi wanda bai da kyau. Very common. Mutane, wani ya ga karatu na ya ce wai wannan kuma karatu ana son a ce hadisi ba su da kyau. A ba shi ake nufi malam. Abinda ake nufi yanzu da nake magana haliyan, akwai masu huɗubar juma'a da suke cewa annabi ya ce kuma annabi bai ce ba. Su faɗi hadisi su ce annabi ne ya faɗa kuma annabi bai faɗa ba, ko su ce annabi ya aikata kaza kuma annabi bai aikata ba, ko su ce annabi ya tabbatar da kaza annabi bai tabbatar ba. Kuma a fagen wa'azi, mimbarin wa'azi, sawa'un na ƙaramar hukuma ko na jiha ko na ƙasan baki ɗaya, su ma suna karanta hadisai su jingina ga annabi, su ce annabi ya ce, annabi bai ce ba. Su ce annabi ya aikata, annabi bai aikata ba, saboda bai inganta ba jingina shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai su jingina zuwa ga annabi. To in ka san wannan ilmi, alhamdulillah, Allah ya fitar da kai. Ka san abin da zaka faɗi annabi ya ce, ka san wanda ba za ka ce annabi ya ce ba. Misali, wannan ilmi tun lokacin Imam Ahmad. Zan ba ku wata kisa. Akwai wani mutum da ake kira Muhammad Bandar Iljurjani. Bandar Iljurjani ya ce ya Imam Ahmad, yana tambayi Imam Ahmad, ya ce ya Imam Ahmad, misali, ya ce masa innahu yashtaddu alayya an aqul fulanun da'if wa fulan kazzab. Ya ce ya Imam Ahmad, ka ga batun cewa wane yana da rauni, wane yana da ƙarfi, wallahi abun nan yashtaddu alai, ya nemi nauyi ƙwarai ƙwarai, ya nemi nauyi. Sai Imam Ahmad sai ya ce mashi to tsaya, iza sakatta anta wa sakattu ana, famata ya'rifu al-jahil as-sahih min as-saqim. Imam Ahmad ya ce masa ya Muhammad bin Bandar, ya ce yanzu in ka yi shiru baka gaya mutane gaskiya, ka ce wani yana da rauni, wani makaraci ba ne, to yaushe jahili zai san gaskiyar hadisin annabi, ya san wannan hadisi eh gaskiya ne ya inganta na annabi ne, ya san wannan hadisi eh ba gaskiya ba ne, bai inganta ba, ba na annabi ba ne? Ka yi shiru, na yi shiru, yaushe jahili zai san wannan? Muhammad Bandar Jurjani kawai sai ya ce wallahi gaskiya ne ya Imam. To kaga wannan dole a karantar da mutane ba dole na gaya muku a mimbarin wa'azi ba ana cewa Allah ya ce ma gaba ɗaya Allah bai ce ba. Bale annabi kan very common ana ce annabi ya ce kaza ko ya tabbatar da kaza ko ya aikata, ko annabin bai faɗi ba, bai ce ba. Saboda haka mu yi hankali jingina yani ƙarya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama hazzarana wa qala innahu man yakzib aw man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. To saboda haka mun amfana da sanin inda wannan ilmi yake bincike, mun amfana da sanin duk wanda ya san shi zai gane hadisi ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Alhamdulillah, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan karatun namu na yau.
Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.